Gagarumin nasara wadda jami'an tsaron Nijar FDS suka samu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a sassa daban-daban na ƙasar, ciki har da region Kintawa. Wani babban aiki wanda ya ba su nasara kama ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sama da mutum 30, banda wanda aka fatattaka ko aka ga bayan su a fafatawar da aka yi a mako guda da ya gabata. An bayyana hakan ne a wata sanarwa ta musamman da aka fitar a kafar yada labarai ta RTN, bayan da aka bayyana irin artaban da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka fuskanta daga ɓangaren jami'an tsaro. A Operation Inshara a region Intawa a yankin Anuzagren, jami'an tsaron sun fuskanci wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai inda suke gudanar da wasu operation na musamman a yankin na jihar Tattawa, inda suka ga bayan mahara guda biyu. A Operation Inshara wanda jami'an tsaron suke a region Intatawa, sun samu wasu nasarori bayan da suka ci gaba da bin diddigin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wani shekaran abin da ya faru, wanda suka ga bayan ƙungiyoyi, wato mutum biyu daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika, kwana ɗaya bayan wannan sun ga bayan uku daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da fatattaka ko ƙona babura da kama su. Haka zalika da kama wasu miyagun ƙwayoyi da bindigogi da wasu kayayyakin da suke amfani da su wajen isar da saƙo wa junansu. Babban nasara wadda take bayyana irin ci gaban da ake samu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar Tattawa. Kuma wannan ya ƙara tabbatar da cewa Operation Inshara a shirye take ta share duk wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar ta Tawa. A Operation Ƙinniya wanda jami'an tsaro suke yi a region ɗin Tillaberi, a yankin Koboye da kuma Tondi da Kariya. Haka zalika a cikin jihar ta Tillaberi, jami'an tsaron sun ga bayan wasu daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai guda huɗu da kama babura guda uku, ɗaya daga cikinsu mai tayoyi uku. Baya da haka, masana fikira na binciken nakiya ko abubuwan fashewa sun kwankwalo ko sun yi nasarar ganin inda aka ɓoye wasu nakiyoyi masu fashewa akan hanya. An yi nasarar tone ta ba tare da ta tashi ba. Wannan babban aiki ne wanda yake nuna ci gaba da ƙwarewar jami'an tsaro. A operation ɗin na Tillaberi, a wani operation na Almahau, kamar yadda jami'an tsaron suka bayyana, a yankin Emporman, jami'an tsaron sun kama wasu daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika a yankin Dosso, wato a operation inda Musa a region in Dosso. A yankin Kalibangu, jami'an tsaron sun ga bayan wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai guda biyu. Baya da haka, jami'an tsaron sun samu wasu muhimman kayayyaki wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke amfani da su, har ma da wasu bayanan sirri wanda suka samu. Haka zalika sun ga bayan ɗaya daga cikin wani wanda ya ƙoƙarin gudu daga cikin maharan. Sun kama wasu abubuwan fashewa da ƙwayoyi da wasu abubuwa daban-daban a hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a region ɗin na Dosso. Wani babban al'amari wanda suka daƙile wata babbar barazana ko safarar miyagun ƙwayoyi da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke a region ɗin ta Dosso. Wato a sakamakon aikin da jami'an tsaron mu na FDS suka yi a faɗin ƙasa, bayan da suka yi aiki ta ƙasa da ta sama da kuma taimakon da al'umma farar hula suka bayar ga jami'an tsaro, an samu nasarar ganin, wato an samu babban nasara na ganin bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da dama, daga ciki ko har da wasu manya-manya na mahara wanda jami'an tsaron namu suka bayyana sun ga bayan su. Babban aiki wanda yake tabbatar da jajircewa na aiki na jami'an tsaronmu a faɗin ƙasa. Wannan babban nasara ce wadda take ƙara tabbatarwa wanda aka bayyana sama da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai daga 50 zuwa 60, haka zalika da kama kimanin guda 30 wanda jami'an tsaron suka yi bisa da hannu dumu-dumu, wasu daga cikinsu har ma ɗauke da makamai. Baya da haka, an kama babura da bindigogi kira AK 47 da piston da saluloli ko kuma na'urorin isar da saƙo ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wa junansu. Haka zalika an kama mataimaka ko masu safarar makamai ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Baya da miyagun ƙwayoyi, an kama mai wanda ake sirindin shi ko kuma hasakwabrin shi zuwa wasu wuraren da bai dace ba. Duk jami'an tsaro sun bayyana wannan muhimman nasarorin. A ci gaba da aiki da taimako ga jami'an tsaronmu, gwamnatin CNSP tana ƙara jinjina ma mazajen fama. Haka zalika ana ƙara jinjina ma al'ummar ƙasa da jan hankali akan a ci gaba da ba da duk goyon baya ko gudunmawar da ya kamata wajen ganin an taimaka ma jami'an tsaro da bayanan sirri na duk abin da aka ga ba a yarda da shi ba ta hanyar kiran lambobi masu alaƙa da jami'an tsaro kamar wannan. Da alamu al'ummar Nijar sun gane karatun da aka ɗauki tsawon lokaci ana karanta musu. Baya da suka taimaka ma jami'an tsaronmu a wannan makon, ganin yadda aka samu babban nasara na kama wanda suke da hannu wajen taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wanda adadin su ya linka na makon da ya gabata, wanda a wannan makon kaɗai an kama kimanin mutum 30 ko sama da haka wanda suke da alaƙa kai tsaye wajen taimako, safaran miyagu ƙwayoyi, bindigu da wasu kayayyaki makamantan wannan.
Wanda jami'an tsaron mu suka yi nasarar cafkewa. Wannan yana nuni da cewa al'ummar ƙasa sun fahimci karatun da gwamnatin CNSP ko masana na ƙasar Jamhuriyar Nijar suke mana akan cewa ba za mu iya kawo ƙarshen matsantsalin tsaro ba in dai ba mu haɗe kanmu ba kuma muka ba da cikakken goyon baya ga jami'an tsaronmu. Don wani mai laifi ko mai taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ko a ina yake, fitar da shi ko bayyana ma jami'an tsaro shine kaɗai mafita a gare mu. Kada ka ce wannan ka san shi ko kana da wata alaƙa da shi, ka bayyana ma jami'an tsaro shi kawai. In kuwa ba haka ba, ai wato Alƙur'ani da aka sanya ba shakka za yi aiki a kanka. Ka bayyana abin da ka sani ba tare da ka yi ƙage ko kuma ƙari ba. Idan har baka sani ba, to ka ƙyale bakinka. Ba a tilasta maka dole sai ka faɗi abin da baka sani ba, amma matuƙar ka sani, faɗi ya zama wajibi a gare ka. Wannan shine abin da gwamnatin CNSP take bayyana mana domin yaƙi da kowace irin barazana ta tsaro a cikin ƙasarmu. Wasu bayanai sun bayyana mana yadda wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a iyakar wato Burkina Faso da ƙasar Jamhuriyar Nijar aka kama wasu tarin babura wanda adadinsu ya fice guda 50, wanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ƙoƙarin tsallakowa ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda aka bayyana wato a 'yan kwanakin da suka gabata. Jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso su ne suke nasarar kama wannan baburan wanda muke gani, kuma duk babura ne wanda na ƙungiyoyi ne masu ɗauke da makamai. Bayan da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke ga jirage ko kuma na'urori na ƙasa suna bi diddigi ko suna bibiyar su, hakan ya sanya suka ari takare, suka arce suka bar yawancin baburan nasu, wanda daga ciki dai wasu sun samu sun tsere da nasu baburan. Wasu sun wani rahoto kuma ya bayyana cewa baburan ana ƙoƙarin safarar su ne zuwa ga wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ko ta wani fanni dai, in ma rahoton farko ko na biyu, duk sun tabbata cewa babura ne wanda suke da alaƙa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kuma bayyana su ko kama su a wannan yanayi babbar nasara ce ga tsaro. Domin idan wannan babura suka shiga hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wata babbar barazana ce ko wani ƙarfi ne da za su samu wajen gudanar da zirga-zirga da shige da fice da suke yi a wurare daban-daban ko ƙauyuka na cikin ƙasashen namu na yankin Sahel. Kama wannan baburan babban sakamako ne kuma babban nasara ce wadda take tabbatar da cewa al'ummar ƙasashen AES, musamman yankin Sahel, ana ci gaba da samun ci gaba wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Dole ne mu bayyana ma duniya irin nasarar da muka samu. Idan har muka ɓoye, to ba shakka ba mu zamanto 'yan ƙasa na gari ba.
Da ake yi a cikin ƙasa, kahin a ba su izini su kawo shi, sai su saye wanda ake yi a cikin ƙasa, su sa shi bisa kasuwa, ko su yi noman shi, ko su yi fabrikan shi su da kansu. Sai aka sa quota, ina ake cewa a turance quota d'enlèvement. Aka ba da misali kamar masu kawo shinkafa, duk lokacin da suke so su kawo shinkafa a cikin ƙasar Nijar, dimman nan da suke so su kawo sai sun saye ko sun noma a cikin ƙasa bisa dimma 100, sai sun saye ko sun yi noma kashi 40 ko 40%. Exemple ne wannan na ba da. Kenan duk kayan ga da wannan takarda ya kumsa mun zane su, akwai sabuni, akwai menene, masara, akwai haci, akwai dawa, akwai madara, akwai mai, akwai sukari, akwai abubuwa da yawa. Duk da wanda muke amfani da su kuma ana yin su a cikin ƙasanmu. Kuma kenan muka sa arrêté wanda muka yi communication yau bisan shi don mu nuna menene kowace kaya, menene kashin wanda aka sa. Shine muka bayyana, bai kai sai na zo bisan shi ba. Kuma takarda biyu shine décret wanda aka nuna cewa gwamnati da wanda yake samun tallahin gwamnati ko ƙungiya wanda yake kalkashin gwamnati ba su da izini su saye ko su kawo kaya wanda na ƙasashen waje ne, inda ana yin shi kuma a cikin ƙasar Nijar, kuma ana amfani, kuma yana ƙasar Nijar, kuma ana amfani da shi. Kenan wannan kuma liste ɗin aka ce arrêté conjoint ne za a yi da minista na commerce da minista na finance za su yi hidda wannan liste ɗin. Donc shine taron da muka yi, muka kwatanta munu liste ɗin, wace produit, wace produit ne suka kumsa. Su ma kamar waɗanga na rodi da zunga, kamar su ma irin su ne. Duk wannan dai ake yi a nan, kayan da ake yi a nan Niger, wanda ake fabriquer ko ake noma a nan ƙasar Niger.
Kenan aka ba da kuma hanya cewa in kayan nan lokacin da aka tashi a sayo su ko a yi buƙatar su, in babu su, in an diba an yi konkonse gaskiya babu su, lokacin nan ana iya ba da uzini mutum ya je ya kawo shi daga ƙasashen waje.
Damon Ledi tsari ne wanda za a ɗauki dukkan ɓangare na cikin ƙasarmu, tun daga niveau national har zuwa village. Za mu tsara kanmu. Duk wanda ya zamanto tsohon jami'i ne, in tsohon soji ne kai, in tsohon ɗan sanda ne, in gendarme ne, in garde ne, in forestier ne kai, duk irin aikin da kai na jami'in tsaro, ko ka yi aiki ka ida har ka tafi ritaya, ko kuma kana cikin aiki saboda akwai dama ka yi wasu shekaru ka ce ni aikin ya ishe ni na bar shi, ko kuma wata matsala ce ka samu ka bar aikin. Wa'innan mutane dama sun sani a cikin tsarin soji akwai abin da ake ce ma réserve. Réserve ne su, ko da yaushe in ƙasa ta shiga cikin halin da ya kamata ta saka kira, in ta yi kira za su zo su yi rajistan kansu. To suna nan suna rajistan kansu. Wannan rajistan kai da ake, babu wanda yake tilasa ma ka kai. Da kanka ne za ka je ka kai kanka a matsayinka na tsohon jami'i na tsaro, ka yi rajistan kanka, ka ce kana so ka shiga cikin tsari na Damon Ledi. Bayan wanda suka yi aiki na jami'an tsaro, ana ba 'yan ƙasa dama, musamman matasa, su yi rajistan kansu saboda su ma su yi aiki cikin wannan tsari na Damon Ledi. Duk waɗanda suka yi rajistan kansu za a sa su a cikin ƙalƙashi na kwamandan na mobilisation générale. Duk abin da za a zartar da wannan tsari na Damon Ledi shine zai kula da shi. Kuma ƙasa za ta sa ido ta bi sau da ƙafa game da yadda ake tahiyar da tsari na Damon Ledi. Su wanda suke cikin tsarin Damon Ledi za a ba su kayan aiki da makamai, abin da ya shahi bindigogi, abin da ya shahi motoci, kayan aiki na sadarwa da komi za a ba su. Kuma za a ba su allowance. Tun da muka raba kaya da mu da sojojin mulkin mallaka na Faranshi da na Amurka, dole ne mu ɗauki yaunin kare ƙasanmu. Kuma yaunin kare ƙasa bai yiwuwa kowa ya kwanta a ce sojoji da jami'an tsaro su kaɗai za su yi wannan aiki. Yauni ne wanda ya hau bisa kan kowa. Sai dai akwai wanda za su shiga cikin tsari har ya kai a ba su makamai, akwai wanda suna iya kawo wata gudunmuwarsu. Wannan duk cikin tsarin mobilisation générale an yi tanadin shi. Duniya fa ta da ta sake ta zaman lahiya. Babu inda adda kwai kwancin hankali a cikin duniya. Wai wannan magana da muke ba don mu tsorata mutane ba ne ko don mu tunzura su. Kowa in ya ajiye hankalin shi zai gane. Yau kana shugaban ƙasa, wata ƙasa sai ta zo da dare kawai ta ɗauke ka, ta kai ka can ƙasarta ta aje ka. Kun ga abin da aka yi a Venezuela. Kuma abin da aka yi da Venezuela ba wani abu ba ne, cin amana ce. Sai da ɗan gari ake cin gari.